A baya mun sha yin fatawa dangane da halaccin mun yi riƙe karatun Alkur'ani a cikin kiyamul layli. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi kiyamul laili a matsayina na liman ban har da ce Alkur'ani ba, in buɗe Alkur'ani ina karantawa. Ya halatta idan ina yin sallah li kadai a kiyamul laili ban haddace Alkur'ani ba, in buɗe Alkur'ani ina karantawa. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta qiyamul layli, shi yake mata limanci, bai haddace Alqur'ani ba, sai ta bashi tace ya riƙa duba yana karantawa. To amma ma mu fa waɗanda suke bin liman, ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba?
Na'am.
A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, don ya ci karo da shi. Don wancan ana magana akan liman ne. Ummu na Aisha ba ita ta riƙe Qur'anin ba, bashi sai tace buɗe ka karanta tunda baka haddace ba. Ba ji ba. Ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayinsa na liman, mamu din da ke bayansa wanda za su yi masa gyara ba su haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya bata su tayar da shi. Dole ne sai an tayar da shi? A ƙyale shi bala. Ah, liman ya faro sura ta kakare masa, sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ya ci gaba da ta gaba. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? Akwai kabli ko ba adi? A'a. Ta aka yi dole sai kun tayar da shi. Ko ba a ce ma sai an sauke Qur'ani cikin qiyamul layli. Inda a ce zan zo a cikin qiyamul layli kullum in yi izu biyar har in sauke Qur'ani, yayi. Idan kuma kullum na ɗauka daga suratul Nabai zan ɗauka sai na kai minal jinnati wan nas, kullum haka ne har zuwa ƙarshen sallah, yayi. Manzo Allah yayi qiyamul layli da aya ɗaya, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita ya tawo mai tawa a qiyamul lailin sa gaba ɗaya, yayi dan ya nuna halacci.
Na'am.
Wato dai abin da nake so in ce, kaga wannan bai kai ƙarfin uzuri ko larura da za mu ce su ɗauka ba.